Assalamu alaikum. Yan uwa, barkanmu da sake kasance a cikin wannan channel namu na Hausa Topics, a inda yau muka kawo muku bidiyo na yadda za ka yi tagging budurwarka ko abokinka su gani su ji daɗi. So insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin wannan bidiyon za mu shiga ta Facebook, sai ku ga duk yadda za mu yi, sai kuma ku bi step by step, daki daki, yadda za ku ga yadda za ku yi posting na hoton budurwanku ko abokinku a shafinku na Facebook su gani kuma su ji daɗi. So abin da za ka fara yi shine za ka nemo Facebook ɗinka kamar yadda ga nawa nan, sai ka buɗe shi. Wanda kuma Facebook kun riga da kun sani, sai ka yi sign up. Idan kuma kana da Facebook naka already, ka riga da ka yi login kuma ka yi saving password ɗinka, so kawai za ka je direct ne ta buɗe maka, sai ka shiga. So in ka shiga page, abin da za ka fara yi shine za ka zo nan wajen "What is on your mind" ko ka zo wajen photo. So idan za ka zo nan ka yi rubutu ne, sai ka zo nan wajen "What is on your mind". Idan kuma hoto ne, daga nan tsakiya za ku gashi nan hoto da Turanci, sai ka sa, sai ka shiga, sai ka zaɓi hoton da kake so ka sa za ka yi amfani da shi. So yanzu misali a ce kana so za ka postin hotonka ne da budurwarka, kamar yadda muka gaya muku, kana so za ka yi postin hotonka ne kai da budurwarka ko kuma budurwarka ita kaɗai, kana so ka yi postin ɗinta ta gani ta ji daɗi a shafinka na Facebook. So sai ka shiga, sai ka nemo hoton wannan budurwar taka. So yanzu misali ni zan ɗauki kowane kalan hoto ne kawai, tunda misali zan muku da shi, zan yi amfani da kowane kalan hoto ne kawai. Da abin da nake so gani shine tagging ɗin da kuma yadda za ka yi tagging ɗin da yanayin caption da za ka sa da kuma activity da kuma wasu feelings da sauran wasu abubuwa. So yanzu bari na sai na sa, sai na muku amfani da shi. So daga nan za ku ga wani hoton mace da namiji nan, so sai yi amfani da shi. Idan ka sa, idan hoton ɗaya ne ko ma hoton da yawa ne kana so za ka isa sawa, gashi nan kun ga ya nuna one a nan wajen. A gashi nan, bari ne muku zooming, kun ga gashi ya nuna one a nan wajen. So idan har hotunan ma da yawa ne, za ka iya adding hotunan ko ma nawa ne. So za su yi maka numbering ɗinsu da kansu. Gashi nan za ku ga 1, 2, 3, 4. So idan hoton ɗaya ne kawai za ka yi amfani da shi, za ka iya saka wannan kawai. So idan ka sa, sai ka yi next. In ka yi next, zai shiga da kai wajen da za ka je kai rubutu da kuma shauran wasu abubuwa. So a nan wajen inda kuke gani "Say something about this photo", so yana nuna maka ka ce wani abu dangane da wannan hoton da ka ɗora. So shi wannan hoton misali, tunda naka ne da budurwarka, shine a me zaka iya cewa akan shi, wani kalamai zaka iya bashi mai daɗi. Idan kuma kai da abokinka ne, zaka iya ganin wasu bayani da suka danganci hoton. So duk abin da zaka yi da ya kamata a ce ya danganci hoton. So tunda hotonka ne kai da budurwarka, gashi nan wanda muke misali da shi, so za mu yi amfani da hoton, sai mu sa duk wasu abilities da za ya kamata mu sa. So first, abu na biyu da za mu yi shine wajen tagging, kamar yadda muka yi magana. So daga nan ƙasa gashi nan za ku ga tagging, hoton mutum ne da ɗan wani tag a gefensa. So nan za ka shiga sai ka tagging. Yanzu bari mu shiga. In ka shiga zai nuna mana gashi nan hotunan friends ɗinka ne duka gaba ɗaya. So I forgot to my data, bari na buɗe data na. Nan duk hotuna a sunayen abokanai na ne. So idan ina so ne searching sunan budurwata, in ma bai zo nan a suggestion ba, in ina so in searching sunan budurwata, so ta nan zan shiga sai ne searching. Gashi nan wajen search kamar yadda kuke gani, gashi nan zan yi searching, zan rubuta sunan budurwata. So yanzu bai kawai na rubuta suna, ya nuna mun sunan wata mace kawai daga cikin friends ɗina, ina muku example da shi. So amma kai idan ka tashi amfani, sunan budurwarka wanda ka san tana amfani da shi a page ta na Facebook, da shi zaka yi amfani kai searching anan. So idan ka rubuta suna a nan wajen, zai nuna maka sunan budurwar taka. Za ka ga profile ɗinta ma a gefe, profile picture. So sai ka gane ta. Za ka iya ganin misali in kai searching Zainab, za ka iya samun Zainab da yawa ko da sunan budurwarka Zainab. To sai ka duba wacce ce wacce profile picture ta nata ne, wacce ita ce budurwarka wacce dama ka riga da ka sani. So sai ka zaɓe ta a cikin shauran Zainab ɗin, sai ka sa. So gashi anan za ku ga nuno min a sunayen Zainab, Zainab, Zainab da Zainab Muhammad, Zainab Aliyu, Zainab Kabir, Zainab Hamisu. So kai kuma daga nan wajen gefen za ka ga profile picture budurwarka. A idan ka buɗe Facebook ɗinka, za ka ga profile picture ta lokacin da za ka yi tagging. So sai ka duba, idan Zainab Aliyu ce, sai ka sa, sai ka yi marking daga gefen nan, gashi nan inda za ka yi marking. In ma Zainab Kabir ce, sai ka yi marking. Amma kuma ita da ƙawayenta ne kake so za ka yi marking, sai duk kai marking ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. In kai marking ɗinsu, su daga can sama sai ka danna done. So amma tun da yanzu hoton ka ne kawai kai da Zainab ne kawai, za ka iya barin ita kaɗai Zainab guda ɗaya. Misali kenan, a misalin da muka ɗauka, za ka iya barin ita kaɗai Zainab guda ɗaya. Idan ma kuma hoton kana so a su ma abokan su ga hoton, su san ka posta hoton, su gani su ji daɗi, su ga kalan posting ɗin da kai da kuma yabo da kai ba budurwarka da kuma yanayin posting ɗin da kai, so za ka iya marking ɗin su ma abokanan naka. Ko kuma daga wajen search nan wajen ka goge, idan ma ba sunan su abokan nata sunan su ba Zainab ba ne ba, sai ka searching a misali Aisha. Idan a ƙawayen nata akwai Aisha, sai kai searching Aisha. Idan suka nuno ma Aisha, sai ka dubi wacce daga cikin Aisha, wacce ce ɗaya daga cikin ƙawayen nata. Su ma sai ka yi amfani da profile picture ka gane wacce ce daga ciki. Sai ka san Aisha Garba ce ko Aisha Aisha ko Aisha Aliyu ko Aisha Muhammad Danjuma. Sai ka selecting nan daga wajen inda za ka yi marking. So idan ka yi marking, ko ma dai yaya ne, idan ka saka Daga nan wajen za ka ga gasu nan duk sun fito. Gashi nan za ku ga waɗanda muka yi tagging, gasu nan duk a nan wajen. A misali yanzu gashi nan duk gasa nan a nan, duk gashi nan sun fito. So wannan su ne wa'anda kai tagging, wa'anda idan ka posta hoton za su san ka posta kuma za su gani a notification ɗinsu. So idan za ka cire ma, daga nan sama za ku ga gashi nan wajen cancel. So in ka ga dama za ka iya cirewa ɗaya bayan ɗaya. Gashi nan kun ga ina cirewa za su fita. So za ka iya barin kawai iya Zainab wannan, a iya Aisha Muhammad Danjuma. So misali tunda budurwarka Zainab ce, kamar da ne muke misali a nan wajen, za ka iya searching Zainab, sai ka sa sunanta. Gashi nan misali, sai kai done nan wajen. In kai done kawai, tunda nan ya riga da ya zama selected, sai kai back. Kamar yadda muka ga, idan ma ita da kawayen nata zaka sa dudi, sai kai searching, kai marking. In ka gama kawai sai kai back in sun zama selected kenan. So idan ka jawo daga nan sama, gashi nan za ku ga with Zainab Muhammad. Yanzu abin da za mu sa na gaba shine zaka je wajen ɗigo guda uku nan da kake gani na ƙasa, sai ka danna su. Idan ka danna, daga nan wajen feeling, wato abin da kake ji kenan, zaka iya shiga ka sa feeling. In ka shiga wajen feeling, zaka iya searching feeling inda kake ji, a farin ciki kake ji, ko kuma ba dai soyayya ne, ko kuma godiya ne kawai haka da Allah kake ji a ranka. So ya danganci da hoton. So yanzu tunda hoto ne muka sa, hoto ne na ni da budurwata Zainab, so zan searching wanne ne love kenan. So misali bari ne searching ƙasa, duk daga love can a sama, akwai wanda yake so nuna muku yawa. So gashi nan in love. So in ka sa wannan in love din, yanzu misali bari mu gwada sahi ku ga abin da za su nuna mana a can sama din kusa da hoton. Za ku ga gashi nan sun nuna mana sunana a sama da kuma feeling in love with Zainab Muhammad. So idan kuma misali ba ma in love zaka sa ba, zaka sa wani abu ne da ya danganci hoton, zaka iya shiga nan ƙasa wajen activity ɗin nan, sai ka shiga. In ka shiga activity, zaka ga gashi nan celebrating ko eating ko kuma attending ko drinking ko watching. Duk abubuwan abin da suke nufi shine in celebrating ne, misali kun je bikin ka ne, bikin wani abokin ka ne kuka ɗauki hoton a can, ko kuma nan wajen eating kun je wajen restaurant ne haka, ko kuma dai a wajen bikin kun je wani gu ne haka ko na cin abinci aka ɗauki hoton, ko kuma nan wajen watching, ko kuma irin kun je gidan kallo ne ko wajen kallon wasanni hakan nan kuka ɗauki hoton, ko nan drinking, ko kuna ɗan shan wani abu ne, ko traveling, ko kun tafi wani ƙasa ne, ko attending, ko kun ziyarci wani ko listening, ko kuna sauraron wani abu, playing game, duk ko karatu, duk dai gashi nan wannan abin da kuke wanda hoton ya nuna, abin da hoton ya nuna da shi zaka yi amfani ka sa ɗaya daga cikin wannan. So idan ka sa wannan hikon feeling din zai kauce kenan, sai kuma shi wannan ɗaya daga cikin replacing. So yanzu misali bari mu gwada shiga celebrating ɗin da suka nuna mana na farko. So idan ka shiga celebrating, idan celebrating na birthday wani ne ma, za ka sa birthday, gashi nan birthdays, celebrating birthdays. Idan kuma Christmas ne ma, za ka iya sa Christmas. Idan kuma a birthday din wani abokinka ko wani yar uwarka kuka je, duk gashi nan za ka iya sa. Misali to za mu iya sawa friendship haka ko a wani abu daban, da duk abin da ya kamata da kai kake ga zaka sa. Idan muka sa friendship, zai nuna mana friendship with Zainab. So amma tun da wannan hoto ne muka dora na saur budurwata ne, ni budurwata. So idan ka shiga wajen feelings, abin da zaka sa shine ba friendship ba. So wannan misali in zaka sa hoton kai da wata kawarka kenan wanda ba soyayya kuke ba. So amma tun da ni da budurwata ne, so sai dai in saka feeling in love ɗin nan ko kuma lovely ko loved. So idan sa in love ɗin nan, daga nan sama za ku ga sun nuna min feeling in love with Zainab Muhammad. So a check in ɗin nan kuma ana amfani da shi ne wajen location. Gashi nan check in da ƙasa, za ku ga gashi nan a check in. So ana amfani da shi ne wajen location, inda zaka sa inda kuka ɗauki hoton kenan. So duk wani abin da zaka sa, ka sani cewa na wannan hoton ya dangance shi ne. So kamar yadda muka yi bayani, idan zaka saka feeling, abin da kake ji, zaka sa abin da ya danganci hoton ne. Hoton kuna dariya ne, zaka iya sawa feeling happy. Hoton ko kuma kawai kun ɗauka hoton ne kai da budurwarka, zaka iya sa feeling in love. Hoton kun ɗauka kai da abokinka ne ko abokananka, zaka sa feeling happy ko feeling blessed. Duk abin da dai kaga dama zaka iya sawa. Kamar yadda in kuka shafi feeling ɗin nan, za ku gansu ga su nan kala daban-daban. Kamar yadda za ku ga gashi nan feeling happy, feeling blessed, feeling sad, feeling lovely. Wannan sad ɗin kam da angry ɗin na ƙasan nan, a bari nuna muku shi. Gashi nan za ku ga gashi nan angry a nan ƙasan nan. So ba a cika amfani da su ba gaskiya. Wannan angry ɗin ba a cika amfani da su ba gaskiya, sai in ya zama na za a yi post na wani abu ne da ya fuskanci irin zanga-zanga ko wani abu ne na ɓacin rai haka, to shine ake amfani da angry. Gashi nan za ku ga gashi nan a ƙasan nan. So shine ake amfani da angry yawanci idan za a yi zanga-zanga ko wani abu. So amma tun da wannan posting ne na soyayya, sai dai ka sa wannan love ko lovely ko kuma wannan in love din. So idan muka sa in love, gashi nan daga sama za ku ga abin da za su nuna mana, feeling in love with Zainab Muhammad. So abin da za ka yi na gaba shine sai kai posting.
Kafin ka posting kuma, in kana so zaka post wani abu ne ma, irin kalaman soyayya ko wasu bayanai da suka danganci hoton su ma dai duka kana so, zaka iya posting a nan wajen inda suka nuna maka, gashi nan, "Say something about this photo." So zaka iya posting a nan wajen. In kuma kana so ma ka riga da ka shigo nan zaka daɗa wani hoto ne, zaka iya daɗawa nan. So duk abin da ya kamata dai kai shine abin da ya danganci hoton. So ka sa "Feeling in love", kai da budurwanka ne. Ga kuma location in zaka sa, kamar yadda muka bayani a wajen check in nan, zaka iya shiga sai kai searching. A ce kuna Gombe ne kuma a kun ɗauki hoton a Kaduna ne, kuma ku 'yan Gombe ne, so za ka iya searching Kaduna a nan wajen. Idan kai searching Kaduna, za su waro maka locations na Kaduna. So yanzu misali a ce kun ɗauki hoton ne a GRA Kaduna, za ka iya sa, gashi nan, GRA Kaduna, sai ka sa. Idan ka sa, duk a cikin nan bayanin za su nuna maka "Feeling in love with Zainab Muhammad a GRA Kaduna", wato kun ɗauki hoton a GRA Kaduna, kai da Zainab Muhammad kuna cikin soyayya. Sannan kuma gashi nan wajen "Say something" ɗin nan, za ka rubuta ɗan wani bayani da zai ƙara ba wanda ka posta hoton da ya ji daɗi, budurwarka ko abokin ko kuma wanda haka. So yayin da kai haka, kawai abin da za ka yi na gaba shine daga can sama za ku ga post, sai kai posting. In kai posting, nawa da ke original Facebook ne, za ku ga gashi nan da ƙasar nan ya fara loading. So yana gama loading kawai a ya riga da ya zama timeline ɗinka. So za su gani, a budurwarka ta gani ta ji daɗi, eh, kai wannan posting tunda ka yi. Daga nan sama Facebook za su nuna musu cewa wane ya yi tagging ɗin su a Facebook. So tunda budurwarka ce, za su nuna mata wane ya yi tagging ɗinki a Facebook. Yanzu misali bari mu shiga nan wajen inda kuke gani wajen notification. In muka shiga, to kun ga, za ku ga yanzu misali bari in nuna muku wani hoto da aka yi tagging ɗina. Yanzu gashi nan, daga nan za ku ga gashi nan wani ya yi comment a hoton da aka yi tagging ɗina. So haka ita ma kuma za ta ga wani ya yi tagging ɗinta a wani post da ya posta. So yanzu misali bari ne muku a misali da wani post da aka yi tagging ɗina. Yanzu yauwa, gashi nan za ku ga wannan post ɗin. Bari ne muku shi circle. Za ku ga gashi nan ya yi tagging ɗina ne a ni da mutum 28. So idan ma kai ma kana so za ka yi tagging ɗinta ita da ƙawayenta ne, idan kai tagging za su nuna sunanta da kuma in mutum huɗu ne da kuma four others, wato ƙawayenta guda huɗu kenan, da kuma sunanta za su nuna. So gashi nan ni yayi tagging ɗina ni da mutum 28. So idan na taɓa nan inda ya tagging ɗin na kawai haka, in na taɓa, idan ya buɗe, za ku ga daga can sama "Review post and tag". So nan shine hoton da ya tagging ɗina ni da mutum 28 wanda ya posting. So a idan ma misali ba na so wannan hoton ya zama a cikin profile ɗina, so zan iya nan wajen hide ɗin, zan iya hiding ɗin hoton a nan kenan wajen hide. In kuma ma ina so zama a profile ɗina, nan zan iya adding ɗinsa. So ni na riga da na seta ne a Facebook. Akwai inda ake setawa, inda in ka seta duk wanda ya tagging ɗinka ba zai zama ya cika ma profile ba. Mutane za su yi ta tagging ɗinka yana cika ma profile, so ba zai bayyana a profile ɗinka ba har sai ka yi adding ɗinsa. In baka yi adding ɗinsa ba kuma, har abadin abada ba zai a zama yana profile ɗinka ba. To shi ma wannan bidiyon zan kawo muku shi daga ba na yadda zaka je ka kule a profile ɗinka, babu wanda zai posting ya shiga profile ɗinka har sai ka bashi dama. Shi ma insha Allah za mu kawo muku bidiyon daga ba. Ku dai ku kasance tare da mu, ya zama kuna mana subscribing, kuna danna alaman ƙararrawa ta yadda duk sabon bidiyon mu da muka fidda za ku same shi akan lokaci. So a wannan kenan dangane da tagging. So idan ta shiga ta gani, za su like, ta comment, sai kuma ta faɗi ita ma abin da take so. In kuma ta sharing ma, so zai zama kamar ta riga ta posting. So wannan shine dai dangane da tagging. Gashi nan za ku ga a "Feeling in love with Zainab Muhammad a Malali GRA Kaduna", wato ni da Zainab Muhammad budurwata a Malali GRA Kaduna muna cikin soyayya. Kamar yadda na gaya muku kuma, yawanci zaka samu feelings da activities ne dangane da abin da hoton yake gaya. So kar ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi subscribing, domin ta nan ne kawai kuke ƙarfafa mana gwiwar kawo muku sababbin bidiyoyi. Mun gode.